Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Mafarki Na. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda Jawad ya tashi yana gudanar da sallah tsakar dare, yana kuma roƙar Allah maɗaukakin sarki ya buɗa masa ta hanyoyin da baya tunani. Jawad ma'aikaci ne mai zaman kansa wanda kamfanoni da dama sun bashi tayin aiki har ofis ɗinsa, amma sam ya ki amincewa da tayinsu. Sai dai yakan karɓi contract na wani ɗan lokaci, baya wata 2 ba tare da ya samu contract ba, wanda yake shigo masa da maƙudan kuɗaɗe, ga kuma ayyukan da ake kawo masa na kansa. Jawad ya ɗaukar ma kansa alƙawarin duk kuɗin da ya shigo masa a fasantin da zai cire ya ba da sadaka saboda Allah. Wannan sadakar ita take taimakon rayuwarsa, take ƙara ɗaga darajarsa a wajen mutane. Duk da yanayin aikinsa, Jawad mutum ne ma'abocin ibada. Zai yi wuya ka samu namiji mai riko da ibada irin Jawad, musamman wanda yake da commitment irin nasa. Yakan tsara ma kansa schedule na abubuwan da zai yi a rana, ciki yake ware lokutan da zai yi addu'a. Azumin Litinin da Alhamis baya wuce shi, matuƙar ba tafiya ce ta kama shi ba ko rashin lafiya. Da wannan yake tserewa duk wani sharri da za a nufe shi da shi, ba don wayansa ba kuma ba don dabararsa ba, sai domin kariya daga Allah maɗaukakin sarki. Cikin sauƙi bacci ya ɗauke shi saboda tarin gajiyar da ke jikinsa. Sai dai sabo ta sanya tun kafin alam ɗinsa ya buga ya tashi ƙarfe 1:50. Kai tsaye kwamfuta ɗinsa ya nufa ya fara ragowar ayyukansa da ya bari. Gidaje biyu yake zanawa a daren, ya kammala guda ɗaya. Buɗe gidansa da ya gama yayi ya kalla yana murmushi, yana tuna lokutan da Hidaya ke fasalta mishi gidan da take so. Tambayar ta yayi ya ce, "Matar injiniya, ki faɗa min irin gidan da kike so, ni kuma komai kyawunsa komai wahalarsa zan yi miki irinsa." Kallonsa ta yi da kyawawan idanuwanta ta ce, "Tunda zan zamo matar injiniya ko ai sai na tabbatar na wahalar da shi. Gida nake so samfurin America wanda ana kallo an san injiniya ne yayi. Amin falo a tsakiya, shi ba sama ba shi ba ƙasa ba, kuma baya lilo." Dariya sosai Jawad yayi ya ce, "Are you serious? Zaki fa falon nan a gidanki idan da gaske kike, zan baki mamaki." Dariya ita ma ta yi ta girgiza kanta ta ce, "A'a Jawad, aikin ka ne ai, duk zaɓen da zan yi ba zai kai naka kyau ba. In dai na sami wadatattun ɗakuna da kicin ai kenan." Murmushi yayi ya ce, "Ni kuma zan yi matata kicin ɗin da za ta dinka girki ina kallon ta." Har ɗaya hannu Hidaya ta ce, "Kallo ko ta yi?" Murmushi ya ce, "Duka my girl, duka." Numfashi ya sauke da ya dawo daga tunaninsa, yana jin zuciyarsa ta karaya da yadda relationship ɗinsu ya taɓarɓare. Tashi yayi ya ɗauro alwala ya fara nafila, yana musu addu'a dukkansu har sai da aka fara kiraye-kirayen sallar asuba. Sannan ya tashi ya fita masallaci. Yana dawowa ya tozali text ɗin Hidaya tana ba shi haƙuri kamar kowane lokaci da suka samu matsala. Dafe kansa ya ce, "What is wrong with you, Hidaya?" Message ya yi mata, "Hidaya, ba na son wannan abubuwan da ke faruwa tsakaninmu. I'm trying not to be angry, amma abin ya fara isa ta. Hidaya, idan har kina so na, ki amince na turo iyayena a satin nan. Idan ba haka ba zan ɗauka abin da zuciyata ke faɗa min gaskiya ne. Zan yi amfani da kalaman da kike min na fita daga rayuwarki kamar yadda kike nema lokuta da dama." Text ɗinsa bai yi minti 3 da zuwa ba reply ɗinta ya shigo, ta ce, "Na amince Jawad, ka turo iyayenka, na kuma gode da tolerating ɗina da kake yi." Murmushi yayi yana jin zuciyarsa na wani irin sanyi. Kalamai ya tura mata masu ratsa zuciya waɗanda suke bayyana tsantsan farin cikinsa. Haka ita ma tana mishi reply domin ta wanke laifinta. Gari na wayewa ya lallaba Ami domin ta je su yi magana da antin Hidaya. Sannan ya kira wakilinsa wanda yake yaya ne ga mahaifinsa, ya ce zai je za su yi magana. Sai da ya fita sannan ya kira Hidaya ya sanar mata zuwan amminsa. Nan fa anti ta tashi tsaye wajen ganin ta karɓi surukarta cikin aminci, tana ta fama shirye-shirye. Mama ta shiga sashin ta, kicin ta nufa kai tsaye, ta tsaya gefen anti ta ce, "Hafsa, baki za mu yi ne?" Ba tare da anti ta kalli mama ba ta ce, "Eh, surukar Hidaya ce za ta zo." Mamaki ne ya kama mama, ta ce, "Surukar Hidaya? Mahaifiyar Jawad kike nufi? Ba dai kiranta kika yi ba Hafsa? Idan ko haka ne kin zubar da mutuncin yarki. Ke da ba kya shiga harkar yara, me yasa zaki kira mahaifiyar saurayin yarki saboda sun yi faɗa? An dai faɗi ba girma kuma abin kunya ya tabbata. Amma fa kar ki manta, shi namiji ba a masa dole. Tunda ya ce ya daina to fa ya daina din kenan, duk nacin ba dai ya dawo ba. Wannan kam an kore shi da bakin hali, sai a jira na gaba kuma idan akwai rabo." Hidaya tana jin duk kalaman mama wanda ya matuƙar bata mamaki. Matar da ta ɗauka matsayin uwa gare ta take raba soyayyar da take mata da wadda take wa wadda ta haife ta, ita ce za ta dinga irin waɗannan kalaman? Dama yawan tambayoyin da mama ke mata kan Jawad ba kulawa ba ce, ko kuma matsala suke samu da anti ya sanya ta furta hakan? Zuciyar Hidaya sam ta kasa gasgata abin da kunnen ta ya jiye mata, domin mama ba za ta mata haka ba. Mama ba za ta zamo mai farin ciki da rabuwarta da Jawad ba. Kuskure ne kawai, amma mama tana ƙaunarta, ita ma ta yarda da hakan. Jikin Hidaya ya sanye, ko ta anta aiki Ta kasa yi saboda kalaman da ta ji daga mama. Duk da ta ji abin da ya faru, amma san anti bata nuna mata ba. Hasali ma murmushi ta yi ta ce, "Yanzu muke hirar ku da yaya. Maza duba firij ki ga akwai kankara mai yawa." Sam anti bata bata fuskar tambayar abin da ke faruwa ba. Haka suka ci gaba da ayyukan su, tunani kala kala fal a zuciyar Hidaya. Ga tunanin mahaifiyar Jawad, ga na mama. Ba ta da lakca, hakan ya sanya ta koma part ɗin su Munira, suka zauna suka fara hira. Tambayar ta Munira ta yi ta ce, "Ya kuwa matsalar ku da Jawad? Ina fata kun sasanta." Shiru Hidaya ta yi na ɗan lokaci tana tunanin irin amsar da za ta bata. Sun yi shakuwar da ba za ta iya mata ƙarya ba, amma kuma shawarar da anti ta bata abin dubawa ce. Bai kamata ta ƙara wa Munira damuwa akan damuwarta ba, musamman yanzu da ta rabu da Asim akan dalilin da Hidaya ta kasa ganewa. Duk tambayar da ta mata ta kasa bata gamsasshiyar amsa. Idan har za ta ɓoye mata abin da ke ranta, ita ma ya kamata ta iya bakinta. Numfashi ta sauke ta ce, "Eh, mun sasanta. Yau ma Ammi za ta zo su yi magana da anti akan lokacin da za a tsaida." Gaba ɗaya Munira ta mai da hankalinta ga Hidaya. Wani sashi na zuciyarta na farin ciki da samun nutsuwa da Hidaya ta yi, wani sashi kuma akasin haka. Sai dai ta ɗauki abin da take ji a matsayin kewa, ganin za ta yi nisa da twini ɗinta. Mama da ke laɓe a ƙofar ɗakin, ƙirjinta ne ya yi wani mugun bugawa, ta bar wurin da sauri ta nufi ɗakinta. Zagaye take a ɗakin cikin tashin hankali, sannan ta ce, "Kai, ina, ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah ba za a yi wannan auren ba ina raye. Kan uba, duk kuɗin da na kashe zai tashi a banza kenan." Mayafinta ta ɗauko ta fito cikin sauri, sai dai tana fita farfajiyar gidan suka yi kacibis da baba. Kallon ta ya ce, "Ina zaki je haka?" "Bayan Hafsa ta ce min akwai baƙin da za su zo." Kai tsaye ta shirgo ƙarya, domin yanzu ta zama professional a yi wa baba ƙarya. Ta ce, "Alhaji, baƙi kuma? Ba uwar saurayin Hidaya ce za ta zo ba? Ni ko me zan zauna na yi mata? Ba nisa zan yi ba, barka zan leƙa yarinyar ƙawata ta haihu." Kallon ta baba yayi, sannan ya girgiza kai ya ce, "Sai kin dawo, amma kafin ki tafi, yarinyar nan Munira na ga ta fara dare a waje." A fusace mama ta, "Wai Alhaji, me yasa kake min haka ne? Eh, wani irin dare ne Hidaya ba ta kai a waje ba, kuma ta dawo ta ce daga makaranta take? Sai Munira ce za ka yi magana saboda ta kai dare a waje." Dafe kai baba yayi ya shiga part ɗinsa ba tare da ya sake tanka mata ba. Cije baki mama ta yi tana jin tamkar ta rankwashi kanta. Ta yi babban kuskure, domin layar da malamin ya bata wadda za ta saka baba gaba ɗaya ta manta da ita a jakarta. Da a ce ta saka layar da abin ya zo da sauƙi, da bai samu damar buɗe baki ba balle har ya ce yarta tana kaiwa dare a waje. A yanzu mama ta zama yar gari. Cikin ƙanƙanin lokaci ta isa gidan malam, ko Batulu bata sanarwa ba. Tana zuwa ta tarar da mutane biyu a gidan, sai da ta jira. Ji take tamkar za a ɗaura auren Hidaya ba tare da ta aiwatar da abin da ke zuciyarta ba. A yanzu imaninta ya fara tafiya, don tausayin da take da shi duk babu. Ji take za ta iya aikata komai domin ganin ta cimma burinta. Tana zaune aka gama da matan da ke ciki, da hanzarinta ta shiga ɗakin, ko gaisawa bata jira sun yi ba, ta ce, "Malam, aikin nan fa san bai yi ba." Gyara zama malamin yayi ce, "Kamar yaya hajiya? A gaban ki dai na yi komai hajiya." Girgiza kai mama ta ce, "To gaskiya sai dai ko an samu matsala to ta wani ɓangaren. Ita yar tawa da kace maza za su dinka rububinta tsawon fasati 2 kenan, kofi ma amma saurayi ɗaya ta yi. A haka za ta haska malam? Gashi yar kishiyar tawa aikin ma kamar ƙara kusanto da su yayi, domin yanzu da nake maka maganar nan suna can suna tsaida lokacin aurenta da saurayin nata. Aikin Alhaji ne ma ban samu saka layar ba, na sha'afa, amma nasu kam gaskiya a duba min." Ƙasa malamin ya ɗauko ya ce, "Ya sunan saurayin da inda yake zaune?" Faɗa mishi mama ya zane zanen sa, sannan ya girgiza kai ya ce, "Hajiya, matsalar daga saurayin take, domin yana da ƙarfin tsari a jikinsa wanda shigarsa zai yi wahala idan har ba kwantar da shi za mu yi gaba ɗaya ba. Kuma aikin mu yana nan bai ɓaci ba, domin na miki rantsuwa da wanda ya halicce ni babu wanda zai ga yarinyar nan ya kalle ta a matsayin mutum ma balle mace. Abin da za mu yi yanzu shine mu nisanta shi da ita, ko da lafiya ko babu. Idan aikin bai shige shi ba, za mu tura shi kan mahaifiyarsa ko wani shaƙiƙi wanda yake jin maganarsa, mu cusa musu tsanar yarinya yadda ba za su taɓa amincewa aurenta ba. Sai maganar yarki, gaskiya hajiya sai dai idan matsalar daga ita ne, amma kowa ya shaida aiki na baya lalacewa, ba a samun akasi. Idan har muka ƙara wani aikin akan wannan zai iya yin ƙarfin da maza za su dinga lalata da ita. Saboda haka ki je zan yi aiki akan ita yar kishiyar taki, ita kuma taki yar ki zuba idanu ki ƙara jira, za ki sha mamaki." Tarba mai kyau Ammi ta samu daga anti. Cikin ƙanƙanin lokaci Ammi ta yada bakunta, suka sha hirarsu da anti tamkar sun daɗe da sanin juna. Suna hira Ammi ta ce, "Ina yar tawa ne? Ban ji ko motsinta ba." Cikin fara'a anti ta ce, "Tana wajen yar uwarta, bari na aika Abdulahad ya kira ta." Abdulahad yana jin an ambaci sunansa ya tashi ya fice da gudu kafin ma a faɗa mishi aiken. Yana zuwa part ɗin mama ya danna ƙofar ɗakin Munira, yaya anti da ƙawarta Suna kiran wai za ku gaisa. Kallon sa Hidaya ta yi, ta kalli Muni ta ce, "Twin, zo mu je tare." Girgiza kai Munira ta ce tana dariya ta ce, "Ai ke kaɗai zaki kai kanki tunda ke ake nema, ni ma ko daga baya sai mu gaisa." Na raina Hidaya ta da idanu. Munira ta kauda kanta ta ce, "Ba za ki yaudare ni ba Fufi Ice, ba wannan kan Jawad kawai suke aiki ba. Maza je ki, gaisuwa ce fa, yanzu zaki dawo." Har Hidaya ta tashi ta kalli kanta ta ce, "Twini, sai na saka mayafi ko?" Kallon ta Munira ta tana sanye da straight gown ta atamfa da ɗan kwalinta a kanta ta ce, "Ai gida ta zo, ba sai kin saka komai ba Twini, ki je kawai ku gaisa casually ki dawo, ina jiran ki." Hidaya tana tafe tana goge hannunta jikin rigar ta, zuciyarta cike da fargaba. Ko mai Jawad ya faɗa mata akan irin zaman da suke yi da har ta zo su yi magana? Ko me ta faɗa wa anti? Da wani irin idanu za ta kalle ta? Da wace irin mace za ta fassara ta? Matar mara kunya, mara ganin darajar mutane, wacce ba ta da halacci. Tuni ƙwalla ta fara cikowa a idanunta, ta ja numfashi tana mai da kwallar a lokacin da suka iso ƙofar fat ɗinsu. Sai da ta tsaya ta saita kanta tana jin nadamar fitowa babu mayafi, domin rigar ta kama jikinta sosai tun daga sama har zuwa ƙugunta. Rigar cif take jikinta yayin da ta ɗan buɗe daga ƙugu. Hakan bai hana hips ɗinta bayyana ba yadda take yana motsawa, kar Ammi ta yi mata kallon mara da'a saboda suturar da ke jikinta. Jan hannunta Abdulahad ya yi cike da zumuɗi har suka isa falon, sannan ya ce, "Anti, ga yayan na kira ta." Wani kallo anti ta watsa mishi sai da ya dukar da kansa ya yi sumsum ya bar wurin. Hidaya kuwa zubewa ta yi tun daga farkon falon, kanta a ƙasa, ta ce, "Barka da yamma." Murmushi ne a fuskar Ammi ta ce, "Haba 'yata, daga nan kuma matso kusa mu gaisa mana." Cikin kunya Hidaya ta tashi tana tafiya a hankali ta sake zubewa a gaban kujerar Ammi. Kama hannunta Ammi ta yi ta ce, "Ta so ki zauna a gefe na mana 'yata, sai mu gaisa da kyau ko?" Zama Hidaya ta yi a gefen Ammi. Ammi ta ɗaura hannunta kan kafaɗar Hidaya ta ce, "Yau dai gani ga Hidaya. Gida kowa bai da zance sai na Hidaya, musamman shi gwanin naki. Hidaya kaza, Hidaya kaza, har su Muhibba ma tun da suka zo gaisuwa ba su da zancen da ya wuce a kawo miki su. Kar ma kuma mutan Abuja su ji bayani. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairinsa akan wannan al'amari. Allah ya sa ke ɗin tamu ce, a yi mana haƙuri haka Hidaya. A bar jan ajin, a daure a ba mu dama." Daga Hidaya har anti shiru suka yi. Anti sai sun ne kai take abinka da cikakkiyar bafullatana. Tambayoyi an ke wa Hidaya kan karatu da sauran abubuwa, sannan ta ce, "Kafin na tawo Jawad ya sanar min iyayensa, dangin mahaifinsa kenan, da za su zo neman auren nata, za su zo ranar Laraba da yardar Allah. Za a kawo kuɗin aure, sannan za a tsaida lokaci, amma sai dai fa ki yi haƙuri Hidaya, domin za a saka lokacin kafin ki kammala karatu. Ku zauna a nan har ki kammala kafin kuma ku koma can Abuja da zama. Na san maza za su yi nasu maganar, amma yadda ya ce baya so auren ta haura watanni 5." Gaban Hidaya ne ya faɗi, domin nan da watanni 5 tana nan kace-kace da harkokin makaranta, ga project, ga final exam, ga kuma aure. Anya za ta iya? Maganar Ami ce ta dawo da ita ta ce, "Idan kuma bai yi muku ba za mu iya sauyawa. Ya yi miki 'yata ko kuma a sauya din. Duk da na san maganar maza ita ce za ta fi zama, amma zan so a ce mun tattauna mu ma iyaye mata kafin a zartar da hukunci." Kallon anti ta yi ta ce, "Anti, na ji ta yi shiru, da alamu fulatancin ya motsa. Ya kike gani?" Anti kallon yanayin Hidaya ta yi ta ce, "To, ban san abin da mahaifinta zai zartar ba, amma mu dai ba mu da ja kan wannan lokacin. Allah ya nuna mana ya tabbatar mana da alkhairinsa." Hidaya tana samun kanta tana kaucewa kai tsaye wajen Munira ta nufa. A ruɗe ta ce, "Twini, akwai matsala. Wai sun tsaida lokacin aure na da Jawad nan da watanni 5." Hankalin Munira na kan wayarta ta ce, "Watanni 5 kuma? School ɗin fa?" Kan Hidaya a ƙasa cikin damuwa ta ce, "Wai zan ƙarasa kafin mu koma Abuja. Abin da ya rage shekara ɗaya ne fa har project, me yasa ba za su jira ba? Ina tsoron na yi aure ya taɓa min karatuna." Ajiye wayar Munira ce ta ce, "Hidaya, shi fa aure lokaci ne, idan yayi dole a ɗaura, ko babu amarya ko babu ango. Addu'a zaki yi Allah ya tabbatar da alkhairin sa. I'm happy for you. Wa ya ga Hidaya amarya?" Munira ta ƙarashe magana ta tana murmushi. Murmushi ita ma Hidaya ta ce, "Za mu gani, ni ma abin da na tuna kenan. Anya zan iya rabuwa da anti?" Dariya Munira ta ce, "Zaki iya mana, tunda na iya rabuwa da mama." Hira suke kawai, amma daga Hidaya har Munira babu wani zumuɗin auren a zuciyarsu. Wayar Munira ce ta yi ƙara, tana dannewa ganin sunan Ma'aruf na bayyana a cikin ɗin wayar. Murmushi Hidaya ta ce, "Come on Twini, just pick it off." Daga wayar Munira ta yi ba don ranta ba ta amsa. Bayan sun gaisa Ma'aruf ya ce, "Ina ta kiranki Bobby Doll, baki ɗaga ba. Yau ina so na shigo mu gaisa, mu gaisa ne, please karki ce min a'a." Cije baki Munira ta ce, "Okay, amma bari na duba wani abu." Dan ne mic ɗin wayar ta yi ta ce da Hidaya, "Jawad zai zo ne?" Girgiza kai Hidaya ta yi. Munira ta ce, "Okay, zuwa dare ko bayan isha ne haka ko kafin isha sai ka zo." Wani siririn sauti ya fita ya ce, "Thank you Bobby Doll, it means a lot. Sai na zo." Tana sauke wayar suka yi ido huɗu da Hidayatu, ta zuba tagumi a kwance tana jiranta ta fara magana. Cije baki Munira ta yi domin ta san tabbas Hidaya ta yi judging ɗinta akan abin da ta gani. Ta rabu da Asim saboda wani wanda a yanzu san ba ta jin sa a cikin zuciyarta. Numfashi ta ce, "Sunansa Ma'aruf, course Ina ne zama. Hidaya ta ce, "Amma an ci amana ta, tun yaushe aka yi haka ban sani ba." Murmushin yaƙe Munira ta ce, "There is nothing between us, Twini, shi yasa ma ban faɗa miki ba, course mate ne kawai." Girgiza kai Hidaya ta ce, "A wajenki yake course mate, a wajena kuwa ke mace ce, na tabbata akwai soyayya ki a ransa. Ni dai ya kamata na gan shi, na ga idan na yi approving ko a'a." Mamaki ne ya kama Munira ganin yadda Hidaya ta nuna genuine happiness kan Ma'aruf. Kasa shiru Munira ta ce, "Na yi tunanin zaki accusing ɗina da rabuwa da Asim akan wani Twini." Dafa hannun Munira Hidaya ta ce, "Twini, ita ma your life. Tunda na ga kin rabu da Asim, na san zuciyarki bata aminta da shi ba ne. Ba zan taɓa judging ɗinki akan wanda kike dating ko wanda kika rabu da shi ba. A yanzu kin girma, zan iya cewa kin fi ni hankali ma saboda experience da kika samu na aure. Saboda haka duk wanda kika zaɓa a matsayin saurayi ko abokin rayuwa, na san kin yarda da shi ne, kin tantance shi." Kasa furta komai Munira ta yi, tana jin haushin kanta da irin tunanin da take akan yar uwarta. Hidaya tana mata so na haƙiƙa, me yasa ita ba ta yi mata irin wannan son? Me yasa take jin zuciyarta na kishi da wadda tafi kowa muhimmanci a rayuwarta? Me yasa ta sanya idanu akan abin da ta san yana kawo Twini ɗinta farin ciki, abin da ta san har abada ba za ta mallake shi ba? Da a ce akwai inda ake wanke zuciya, da tabbas a yau ta je an wanke mata ta zuciya ta koma irin ta Hidaya. Suna hira Abdul'ada ya sake kiran Hidaya, ya ce ta je ta yi sallama da Ammi. Wannan karan tare suka fita da Munira suka yi sallama da Ammi. Tana fita mama na shigowa gidan. Sama sama suka gaisa, mama ta nufi ɗakin ta. Cikin sauri ta fara bincika jakarta, ta yi sa'a layar da aka bata tana nan. Ciro layar ta yi ta soke a jikin zaninta, ta fito ta kalli sai Hidaya ta ce, "Babanku yana nan ko ya fita?" Kallonta suka yi tare da Hidaya ta ce, "Ɗazu dai na ga shigowarsa amma ban ga fitarsa ba. Maybe ya fita, muna nan." Cikin sauri mama ta nufi ɗakin baba, ta yi sa'a baya nan. Fulo ta ɗauka ta lalibi rezo a ɗakin, ta yanka gefen fulo ɗin kaɗan ta cusa layar. Fatan ta Allah ya sa baba ya kwanta a kai domin girkin anti ne yau ba nata ba. Kuma tana da tabbacin anti sai ta sauya bed sheet ɗin ɗakin. An jima ba ta so a juya fulo ɗin, wanda ya sanya ta yanke shawarar komawa da dare idan ta je sak ta nemi ƙaryar da za ta yi saboda ta tabbatar da aikin nata yayi. Kamar zautacciya gaba ɗaya mama ta kasa zama lokacin da Munira ta sanar mata zuwan Ma'aruf ne. Ta ɗan kiranta ta ce, "Kar dai ki manta ki shafa wannan turaren da na baki." Amsa mata Munira ta yi da to, sannan ta bi umarninta ta shafa turaren ta fita wajen Ma'aruf. Tunda ta doshi inda yake ya fara ambatar, "Wow, wow, baby doll, you look great." Murmushi kawai ta yi amma zuciyarta san ba ta ƙaunar pet name ɗin da yake kiranta da shi. Menene wani baby doll? Idan har ya sake dole ta taka mishi birki. Har suka shiga falo yana santin kyawun da ta yi gaba ɗaya ta ja kanta ya fara juyawa tana tuna abin da ya faru a baya lokacin da Yusuf ke yaban surar jikinta, da ƙarshe yadda rayuwarta ta sauya gaba ɗaya dalilin ta ɗaukan wannan yabo da ta yi. Cikin sauri ta ce, "Abin da ya kawo ka kenan, Ma'aruf?" Wani irin kallo ya yi mata ya ce, "Shi ya kawo ni mana, baby doll. Idan ba ganin ki ba me zan zo yi? Na yi kewarki ne kuma ba ki son amsa chat ɗina da wuri, shi yasa na zo na ganki mu gaisa, kuma na ganki a yanayin da na jima ina fasaltawa a zuciyata. Kin haɗu Munira fa, Allah ya bani ki. Sai kuma abu na biyu." Dakatar da shi Munira ta yi ta ce, "Abu na farko Ma'aruf, ka kira ni da suna ko pet name mai mutunci, ba na son kana kira na da baby doll. Abu na biyu, refrain from complimenting my body, ba na so." Hannu ya ɗaga ya ce, "Allah ya huci zuciyar sarauniyar mata, tunda kika faɗi haka na daina. Abu na biyu, dan Allah alfarma nake nema, kar ki ce man bikin ƙanwata za a yi, I want you there as my date." Tsit Munira ta yi tamkar ruwa ya cinye ta, ta ce kafin ta ƙarasa yayi saurin saukowa daga kan kujera ya durƙusa ya ce, "Dan Allah kar ki ce a'a Munira, ki amince ki zo, please and please. Wallahi idan na je ni kaɗai wata yarinya suke ƙoƙarin liƙa min, ni kuma bana son ta. Wallahi ke nake so Munira, soyayya kuma ta aure. Ki amince na je da ke a matsayin date ɗina. Daga baya sai mi magana, idan iyayena kike so na turo ma sai na turo." Wata katuwar leda ya janyo ya bata ya ce, "Ankon bikin ne haɗe da duk abin da zaki buƙata, har kuɗin ɗinki, style ɗin ma na ciki. Ban san size ɗinki ba ne shi yasa ba a ɗinka ba. Ki tafi da su ki yi shawara, idan ba kya so daga ba I want to force you Munira. Alfarma ce nake nema da zan nuna wa dangi na macen da nake so." Amsa Munira ta yi da okay, sai dai babu wani motsi da zuciyarta ta yi akan kalamansa. Gaba ɗaya zuciyarta yawo take har suka gama hirarsu, ko na ce Ma'aruf ya gama surutansa ya tafi. Tana koma part ɗinsu ta dire ledar, mama ta buɗe, washe baki ta yi ta ce, "Kai kai kai, cancaɗi wannan kayan fa." Zazzage ledar ta yi ta ciro wani material mai azabar kyau, golden color da adon silba a jikinsa. Ɗan kunne ne da abin hannu su ma silba, haka ma takalmi silba, sai abin kai golden color da wani ɗan akwatin takarda. Buɗe akwatin mama ta yi ta ja wani dogon numfashi ta ce, "Munira, menene wannan? Waye baki?" Leka akwatin Munira ta yi ta ga bundle na 500 naira wanda yake nannaɗe a leda.
Daga kuɗin mama ta ce, Munira, 500,000 ce fa, ki faɗa min daga ina wannan dukiyar, kin yi min shiru. Zuba kayan idanu Munira ta yi ta ce, mama, mai da su zan yi, wai Ma'aruf ne ya gayyace ni bikin kanwarsa, wannan anko ne, wannan kuma ina ga kuɗin ɗinki ne ko kuma kuɗin saye na a matsayin date ɗinsa. Ni ba haja bace da zai saye ni da kuɗi, mai da mishi kayansa zan yi. Zara idanu mama ta yi ta ce, gidan ubanki zaki mai da kayan wadda bata san arziki ba? Kin san fafutukar da na yi saboda ganin irin wannan rana, zaki ce wani zaki maida su? To wallahi ba zai yiwu ba. Bikin nan kamar kin je kin gama ne, babu 500,000 wasa ce ubanki zai dunkule ta ya baki sakaka haka. Kallon mama Munira ta yi ta ce, Allah ya sani idan har na karɓi kayan nan tamkar na sai da mutunci na ne gare shi saboda kuɗi. Mama, ban fa san kowa ba a wajen, kawai sai na bi shi. Idan har wannan ce halayyarsa ina gab da taka mishi birki. Tashi mama ta ce, ki taka mishi me? Wallahi Munira ki fita a ido na, kar ki sake ki bata min aiki, ki min asarar lokaci da kuɗaɗe. Idan kin rabu da shi wajen wa zaki koma? Wancan kaskantaccen lakcaran zaki koma wa ko? Wato ya hure miki kunne shine zaki tsallake arziki ki koma tsiya, kina kallo auren yar uwarki za a yi, kina zaune kina tunanin ban san kina son saurayin Hidaya ba. A haka zaki kare rayuwarki a kaskance a wulakance saboda baki da hankali. Hawaye ne suka taho wa Munira ta ce, mama, ni bana son dukiya, bata gabana, farin ciki nake so wanda shine abin da ya ja ra'ayina har na ji Jawad yana burge ni. Ba son shi nake ba mama, domin ba zan taɓa son abin da 'yar uwata take so ba. Ina sha'awar irin kulawar da take samu daga gare shi ne wadda ban taɓa samun irin ta ba. Mama, kuɗi zai iya saya maka komai amma ban da soyayya, kulawa da farin ciki, amma dukiya ta ruɗe ni a baya. A wannan karan ba zan sake bari ta ruɗe ni ba. Miji nake so irin Jawad mai nuna tsaftatacciyar soyayya da kulawa ta gaskiya, ba wanda zai yi amfani da ƙarfin kuɗinsa domin mallaka ta ba. To butulu mara hankali wadda bata san ciwon kanta ba, nuna min kin yo halin ubanki kin ji? Nuna min kin yo halin ubanki kin ji? Ki nuna min cikakken butulci duk irin wahalar da na yi da ke, har zaki buɗi baki ki ce wai kulawa da soyayya kike so ba kuɗi ba. Ki je ki auri talaucin ki ga idan zaki samu kulawa da kike nema. Hidayan da kike zancen tana samun kulawa da talaka, da talaka ne ba za ta kula shi ba, balle har ki dinka kishi da ita. Idan ke baki da hankali baki san inda ke miki ciwo ba, ni na sani, kuma wanda nake so shi zaki aura. Kin bi zaɓin ki a baya, babu abin da kika ja min sai bakin ciki da kunya da abun gori. Duk dangi da unguwa nuna na ake ana ganin ni ce na tura ki rayuwar da kika shiga. Wannan karan ba zan sake bari ki lalata wa kanki rayuwa ba. Ki nutsu ki buɗe idanunki ki san me rayuwa take ciki. Idan ke baki da hankali da zaki ma kanki zaɓi na gari, ni ina da shi. Wuce ki bani wuri kafin ki saki bata min rai. Ɗaki Munira ta nufa ta zuba tagumi tana tunani. Ta jima tana hasashe daban-daban cikin ranta, sannan ta fito domin ta baiwa mama haƙuri. Duk inda ta duba mama bata nan, hakan ya sanya ta kama kujera ta zauna tana sake kallon kayan da Ma'aruf ya kawo mata. Ta rasa me take so a rayuwa, she is so confused. Yanzu da ta girma ya kamata a ce ta tsaida rayuwarta wuri ɗaya. Me yasa bata da ra'ayin kanta sai kishi da abin da ta ga 'yar uwarta tana yi? Tana kishi da halayen Hidaya, ɗabi'unta, achievement ɗinta, soyayyar da mahaifinsu ke mata. Yanzu kuma ta fara kishi da wanda Hidaya take so. Duk waɗannan abubuwan wai me yasa ita ta kasa samun su? A karatu ba ta taɓuka wani abin arziki, average take, halayenta da ɗabi'unta ba abin da kowa zai gani ya yaba ba ne kamar na Hidaya. Soyayyar mahaifinsu kuwa tuni ta cire rai da samun ta, duba da irin abubuwan da ta mishi a baya. Yana nuna mata kulawa na uba da ya, amma akwai kalar soyayyar da take so daga gare shi wadda Hidaya kaɗai yake nunawa. Mama ita ce last hope ɗinta domin ta rasa Arifa, dole ta gyara alaƙarta da mahaifiyarta ko ta samu zuciyarta ta daidaita. Fita mama ta bayan ta gama ƙetarta ta nufi ɗin baba, ta yi sa'a anti ta gama shimfiɗa ta fita. Ƙarar ruwa ta ji daga toilet, alamun baba yana cikin, wanda ya sanya ta yi saurin ɗaukar fulo ɗin gadonsa. Duka biyu ta yi ta ɗora a cinyarta har baba ya fito ya same ta a zaune. Sanye yake da towel yana goge kansa ya ce, Kaltume, lafiya dai ko? Langaɓe kai mama ta yi ta ce, Alhaji, wai in dai na zo wajen ka sai ka tambayi lafiya? Mata ba za ta zo wajen mijinta ba sai babu lafiya? Jallabiya ya janyo ya zura a jikinsa sannan ya ce, Allah ya huci zuciyar uwar gida ran gida. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Mafarkina.